الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Na farko sunana Abdulmalik Muhammad Khamis, duk da yake ana cewa Hamisu da namu abin nan, to Muhammad ne tun da dama an shafe sunan ne aka kawo sifa. So awwali, su thani, su thalithu, su rabi'u, dukkan su Muhammad ne aka shafe. To Muhammad Khamis dai a taƙaice. Sannan kuma sunan mahaifinmu kenan, sunan kuma kakanmu wanda ya haifi mahaifinmu, wato Abubakar kenan. Shi yasa ake cewa Abdulmalik Khamis Abubakar, duk da suna cewa Abdulmaliki Hamisu Bube, saboda shi Abubakar ɗin nan shine aka mai suwa Bube kenan. To wannan shi ne. An haife ni wato a garin Konni cikin jihar Tawa, iyaka da jihar Sokoto, ko kuma iyaka da garin Illela wadda ake kira Illela Amarawa, a 15 ga watan biyu na miladiya kenan, shekara ta 1984, kamar mu ce da Faransanci le 15 2 1984. Yawwa, ba haka ni haifaffen garin Konni ne, a can aka haife ni.
Masha Allah, masha Allah. To mun ji suna da kuma tarihin haihuwa da inda aka haifi malam. Kenan mataki na gaba shine za mu so mu ji tarihin karatun malam ɓangaren guda biyu gabaki ɗaya. An samu an yi ɓangaren guda biyu, ɓangaren boko kuma da na islamiyya, ko kuma ɓangare guda ne aka yi tun farko kenan, tun tushe insha Allah, a nan gari haifafen garin haihuwa kenan insha Allah.
Eh, na gane. To za mu iya cewa kamar duka gaba ɗaya in an ce boko, mun san kamar yanzu yadda bayanin yake, za mu iya cewa da bokon da karatu na larabci, da yake mun yi Franco Arab, école da ake ce ma Franco Arab, ana yin larabci, ana yin Faransanci kenan. Sai a ce gaba ɗaya da bokon da larabcin duka an yi su tare, tunda a nan gida muka fara primaire. Akwai Franco Arab wadda aka ita ce ta farko dai da aka buɗe a nan garin Konni da suke ce ma École Médersa. To kenan kuma akwai Faransanci, akwai kuma larabci kenan. Wannan duka gaba ɗaya za a iya cewa kenan. Shi yasa wani lokaci ma muna wa'azi ko da'awa, za ka ji wani lokaci an kawo wani ɓangare na abin da ya shafi turanci, wasu sai su yi ta mamaki ya aka almajiri zai iya samu wasu kalmomi na Faransanci hakan ga. To wannan kenan. To don haka a dai nan muka yi karatu na primaire. To duk da yake karatu namu watakila abin da ya fi ya kamata mu dan ba da tarihin karatu na ɓangare guda biyu a lokaci ɗaya, saboda ba mu iya wato rarrabe su. Farkon karatu gida muka fara karatu tun muna yara, kafin ma mu je makarantu irin waɗanda ake cewa makarantu na boko. To makaranta ta allo, a iya sani na an fara kai mu makaranta ta allo ta farko wadda muka fara yi, wadda nake tunawa, ita ce wato makaranta ta allo ta wani kakanmu da ake kira Malam Salau. Malam Salau. To can wannan makarantar aka kai mu muka fara karatun Alkur'ani da allo. To amma ba mu jima ba muna karatu ana, don shi wannan Malam Salau ɗin da ake cewa wato matsayin ƙanin mahaifin mahaifiyata ne kenan, ƙanin kakana ne, babansu guda da kakana. To nan muka je muka fara karatun allo, ba mu yi nisa ba kuma sai aka cire mu. Ban san dalili ba, saboda lokacin muna yara ko kuma mu ne ba ma zuwa, sai aka kai mu akwai wata makaranta tana kusa da gidanmu. To nan ma akwai malami guda biyu da suke karantarwa a wannan lokaci a wani zaure ne, ana kiran shi Malam Ibinu da kuma Malam Hassan, nan cikin wani zaure. To nan ma ba mu jima ba dai, wannan karatu ne na allo. Sai kuma aka fara tunanin a buɗe islamiyya. To karatun islamiyya kuma akwai makaranta ta farko da aka buɗe a Konni a wani wuri da ake ce ma Sinef. Sinef sunan wani wuri da ake sayar da waɗansu kaya hakan ga kamar mai da fulawa da abin da ya kama da haka.
Wani malami da aka kawo daga garin Maradi, ana kiran shi Malam Ayuba. To nan ma sai aka kai mu muka fara karatu irin wanga na tableau wanda ake cema na Islamiyya na Abatasa. To bayan wannan muna ƙanana, wannan kafin ma mu kai shiga primaire ne. Daga nan kuma lokaci ya ɗan ƙara sai aka kai mu makaranta ta Franco Arab. Lokacin kamar aka ga shekarunmu sun kai inda za a kai mu Franco Arab wadda ake ce ma École ta Madrasa, muka fara karatu. To bayan wannan sai kuma aka buɗe wata makaranta Islamiyya da ake kira Madrasatu Nur al-Islam. To wanda kuma akwai malaman da suke karantarwa, akwai wani malami Bafulatani daga Najeriya, Malam Usman Sambo, shine shugaban makarantar, darektanta, da kuma mataimakinsa kuma Malam Musa, wanda aka fi sani da Malam Musa na Tukku, wanda shi ma malami ne wanda yake karantarwa. Shi wancan Malam Usman Allah ya masa rasuwa, Allah ya ji kan musulmi. Shi kuma wannan Malam Musa har yanzu yana raye. To a taƙaice dai ita wannan Islamiyyar Nurul Islam can muke karatunmu wanda ya shafi kamar karatu wanda ya shafi Larabci kawai zalla da Alkur'ani da sira da hadisi da abin da ya kama da haka. Can kuma École Franco Arabe muna karatun Faransanci kuma muna karatun Larabci, duk da shi ma Larabcin zaka iske akwai Larabci, akwai Qur'ani, akwai dai sauran durus wanda sun ka shafi wato addinin Musulunci. To haka muka ci gaba da karatunmu, sai kuma da haka girma yana kamawa muna karatuttuka har ya kai muka fara kuma karatu na zauri, karatun zauri haka. To ina tunawa akwai wani malami yana zuwa Konni a gidan wani attajiri mai kula da baƙi, ana kiransa wato Alhaji Isa Ulli, babanmu ne, ya rasu, Allah ya ji kan musulmi. To wani malami yake zuwa daga Sokoto, ana kiran shi Malam Shehu. To sai ina da yagga ina da kamar saurin fahimtar karatu, yake cewa to in zo in fara karatu. To sai na samu wani littafi na zo wajen shi muka fara karatu. To sai yana jin daɗin yadda nake fahimtar karatun, tunda wannan lokacin yana faɗa ma in an faɗi karatu sai ce min maimaita in ji, sai ga na maimaita karatun gaba ɗaya. To sai yana mamakin a'a, kafin na zo shin na san karatun ne ko dai kaka. To haka dai alaƙar mu take tare da shi kafin Allah ya masa rasuwa. To wannan duk dai Konni ne kafin mu samu mu yi primaire, mu ƙare abin nan makaranta ta primaire kenan. To daga nan cikin karatun nizami akwai sai college, abin da ake ce ma college kenan, secondary school ga waɗanda ba su jin abin nan. Muka je garin Tawa saboda lokacin a Konni babu wannan makaranta ɗin, dole sai dai Tawa. Guda uku ne akwai a Nijar a wannan lokaci, guda tana Zinder, akwai guda Yamai, akwai guda Tawa. To sai mu ko da mu muna Konni, kaga kamar Tawa za ta fi kusa da mu tun da kilomitar 132 ne he da Zinder ko Niamey. To a taƙaice dai sai muka je can, to can dai muka ci gaba da karatunmu. To daga wannan kuma sai karatunmu ya cirata daga nan zuwa Najeriya. An gane ko akwai makaranta da aka buɗa, Riyadul Qur'an, a garin Katsina ta Sheikh Yakubu Musa Hassan Kafanchan. Can muka je muka ci gaba da karatu a Riyadul Qur'an, wanda kuma bayan na dawo daga Riyadul Qur'an saboda waɗansu dalilai za mu zo kamar kusan aji na ƙarshe. To amma Allah bai ƙaddari muka tsaya ba, aka ƙare saboda waɗansu dalilai, sai na dawo kuma sai na ci gaba da karatu na a gida. To kuma daga na dawo ban tsaya ba, sai na ci gaba da karatun zauri, saboda shi wannan karatun soro da ake cewa muna tare da shi, akwai wani malami ana kiransa Malam Mani Uthman ne ake cewa Mani. To mun yi karatu a wajensa, dama ya karantar da mu a can primaire, kuma yana da halka da yake karantarwa a gida, kuma na je can na ci gaba da karatu a hannunsa. To akwai sauran malamai waɗanda muke zuwa ɗaukar karatu a wurinsu daban-daban, saboda karatu ne na halka na soro, a dai nunan Konni ne nake maka zancen wannan. To daga nan kuma akwai wata makaranta da aka buɗa a Sokoto. Makaranta ce mai sunan institute ne, institute mai sunan Maccido, wadda an buɗa ta ne saboda karatun addinin Musulunci da kuma kwamfuta. To mun je wannan makarantar an zuba mini kuɗi in fara karatu. To kuma sai Allah ya ƙaddari Libya ta nemi Tana son ɗalibai waɗanda za su je karatu a ƙasar Libya. To shawara sai ta rinjaya cewa na je Libya ɗin. Saboda mi? Saboda shi wannan institute ɗin za a rinka biyan kuɗi, wannan kuma idan ka ci jarabawa to kuma babu zancen a biya wani abu. To wannan yasa sai muka je a can Niyami, kuma muka samu tafiya a ƙasar Libya. Muka je aka yi jarabawa, suna da ma'ahad wanda za a yi jarabawa ne. Wannan jarabawa tana matsayin tantance ka a matsayin ɗalibi wanda za a iya sanin mustawa ɗin shi. Abu na biyu, za a iya zamantowa kamar matsayin tantance ka don ka je ka shiga jami'a ka yi karatu. An gane ko? Yawwa. To nan dai muka yi wannan jarabawar, kuma Allah ya sa kai tsaye muka samu, sauran 'yan uwa ba su samu ba. Kenan yanzu wannan ya ba mu dama ta shiga wato jami'a da ake karatu a can. Daga nan kuma sai muka ci gaba da karatu a can Libya kenan. Muka yi shekara 4, daga shekara ta 2004 zuwa shekara ta 2008. Yawwa, a can Libya da muka je mun yi karatuttuka. Akwai karatu na jami'a wanda shine na jami'a, akwai karatu da za ka yi a gefen jami'a. To kuma mun yi karatuttuka kamar kusan karatu guda biyu, fanni na wato ismul lugha wa dirasatul islamiyya, kamar kai karatun yaren Larabci amma kuma tare da ilmummuka na addinin Musulunci. To wani ya son yayi ɓangare ɗaya, to sai muna ganin fa'idar shine mu haɗa guda biyu. To ɓangare kuma na biyu wanda muka yi karatu a nan, qismu na wato abin nan alqira'at wa ulumul Qur'an, wanda shi kuma sai in kana so kake haɗawa bayan kana wancan, kuma muka haɗa da shi. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, dukkan waɗannan ɓangarorin guda biyu muka yi karatu kuma muka ƙariki, kuma muka samu kowane muna da certificate akan wannan. Yawwa.
Malam, kafin a ƙetare wannan matsala, wasu abin zai shige musu duhu cewa malam ya tahi ne da shahada ta al'aharra Alƙur'ani ko kuma ɓangaren boko ne ya tafi jami'ar ta Libya?
Eh to, shahadan mu wadda muka tafi ita ɓangare ne na kamar za a ce shahada ce ta Islamiyya, ba ɓangaren, tunda kamar in an ce Franco Arab, ai kamar abin da ke da alaƙa da ɓangaren boko da Larabci. Waɗansu abin da ke dan ba su tsoro, kamar sai su ji ana ta kawo abu da Faransanci, sai suna ganin dole sai mutum ya yi karatun Faransanci zalla zai iya kawo wannan. A lokacin yanzu kowane Nijar za mu ga waɗansu manya-manyan ma'aikata Franco Arab suka yi. In ba ma sun yi maka Larabcin ba ko sun gaya ma sun yi Franco Arab din, ai ba za a gane ma abin nan suka yi ba.